Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ahlillah. Baka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wannan matashin da kuke kallon sa kusa da ni shahararren ɗan YouTube ne a ƙasar India. Wannan matashin ya shahara sosai a harkan YouTube a ƙasar India. To sai wannan matashin ya ci alwashin cewa zai izgilanci wa musulunci da musulmai saboda suna binne gawawwakinsu ne. A musulunci idan mutum ya mutu akan haƙa rami ne, sai a sa gawan a rami, a rufe ramin, a binne sa. To su kuma kafirin Indiya fa su ƙona gawawwakinsu suke yi, ba su binnewa. Su idan mutum ya mutu a cikinsu to ƙona gawar suke, ba su binnewa. To wannan matashin yana cikin kafiran ƙasan Indiya. To ya ce zai wa musulunci da musulmai izgilanci saboda ana binne gawawwaki. To sai sa aka haƙa masa kabari, aka haƙa masa rami. Duk abin da yake buƙata na yau da gobe sa a cikin ramin, kamar wato fanka, abinci, wajen caza waya da sauransu, ya shiga da shi cikin rami. Sannan sai ya bar wani huji wanda iska zai dinga shigowa cikin rami din ya samu oxygen, yana shakan iska. Sannan idan yana buƙatar ko ruwa ko wani abu na yau da kullum in yana buƙata, to abokaninsa za su zura masa ta wannan ɗan ƙaramin rami ɗin kamar da kuke kallo. Ya shirya komai da komai dai, ya shiga cikin wannan rami ɗin, abokanansa suka binne sa, suka rufe sa cikin wannan rami ɗin. Akan zai hawa 24 ne a cikin wannan rami ɗin, zai yi kwana guda cikin wannan rami ɗin. Yana shiga ya fara ɗaukan bidiyo live, yana rawa, yana kaɗa ƙwanƙwaso, yana rashin kunya da iskanci a cikin wato rami ɗin saboda izgilanci wa musulunci da musulmai. Yana ta rawa, yana kaɗa ƙwanƙwaso, yana kaza, yana kaza dai a cikin rami ɗin. To inna rabbaka labil mirsad, lalle Ubangijinka yana madakata. Kan ka ce komai kwatsam ba shiri ba tsammani sai ga wani iska mai ƙarfi ya taso, ga wani iska mai ƙarfi ya taso. Kan ka ce komai sai ga tsawa, ga walƙiya, sai ga ruwa kamar da bakin ƙwarya, ruwa mai tsanani na saukowa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ga ruwa na ta saukowa, ruwa na ta saukowa. Kawai sai ruwa ya fara shiga cikin wannan hujin da ya bari na shakan iska. To sai ga ruwa na ta shiga cikin rami. Kada fa ku manta akwai kuma wutan lantarki cikin wannan ramin. To idan ruwa ya cika wannan ramin to da matsala, wutan lantarki zai masa illa. So idan kuma aka toshe ramin don kada ruwa ya dinga shiga a ciki, babu oxygen da zai dinga shaƙa, ya shiga cikin tsaka mai wuya. Abokanansa suka yi ƙoƙarin za su kafa ɗan tanti haka akan kabarin saboda mai, saboda kada ruwa ya dinga zuba akan kabarin, bele ma ya shiga cikin wannan ramin. Iska ya zo ya tada wannan tanti din, ya tashi daga aiki. Abokanin ma suka tsorata, suka rasa ya za su yi. Ya shiga cikin tsaka mai wuya, mutuwa gadan gadan gashi yana gani ya zo masa, ya rasa ya zai yi. To dai daga nan abokanin nasa suka yi shawara, suka ce su yi sauri, su yi gaggawa, su buɗe sa, su fito da shi cikin wannan ramin. Kafin dai su haƙa su fito da shi, ya gama illatuwa, ya gama wahala, ya riga da ya jikkata. Ana fito da shi direct aka kai shi asibiti, ya je ta fama dai da jinya, yana warkewa ya fito ya bidiyo ya ba da haƙuri akan abin da ya yi. Sannan ya ja hankali mabiyarsa, ya ja musu kunne, ya ce kan wani ya kuskure ce zai sakin irin wannan a wato alwashi din na izgilanci wa musulunci ko musulmai. Kowa ya addinin salakum dinukum waliya din. Allah ta'ala ya turo wani runduna cikin rundunoninsa na iska da ruwa, aka sa masa hankali. Ya zo yana ba da haƙuri, yana cewa ba zai sake ba, kuma kada ma wani ya sake. Yana ba da shawara da nasiha kan wani ya kuskure ya ce zai sake, saboda shi ya san me ya gani a cikin rami din na bala'i da musiba. Allahu akbar. To ƴan uwa, darasi a nan za ku gane wato daƙiƙanci da wauta da rashin hankali irin na kafuri. Musuluncin da bai yarda da karya ƙashin mamaci ba. Musulunci manzo Allah ce karya ƙashin mamaci kaman karya ƙashinsa ne yana da rai. Yanzu da mutum zai rasu, wani jiki, wani ɓangare na jikinsa ya tunkure, to bai halatta ku ce a tun da ya mutu bari haku karya gurin ku miƙar ba, kaman karya ƙashinsa ne yana da rai. Kai da mutum zai haɗari, kunninsa ya fara shelewa, ko wani ɓangare a jikinsa ya fara guntulewa, to idan ya rasu fa bai halatta ku ce ai tun da ya mutu to bari har mu ƙarasa guntule inda ya fara guntulewan, ko har mu ƙarasa gutsure inda ya fara gutsurewan ba. Wallahi Musulunci bai yarda ba, kaman gutsure jikinsa ne yana da rai. Wato musulunci bai yarda da mutum ya mutu a zo ana gunguntule wasu gaɓoɓi a jikinsa a ce ai tun da ya mutu shikenan ba. Kai, abokin adawa ba, kafuri, an tafi wajen yaƙi, yana ƙoƙarin ya kashe musulmai, yana ƙoƙarin kashe musulmai wajen yaƙin, sai Allah ta'ala ya ɗora musulmai a kansa, musulmai suka kashe sa. Yana ƙoƙarin ya kashe musulmai ne, sai Allah ta'ala ba musulmai sa'a suka kashe sa, abokin adawa. To musulunci bai yarda da a wato guntule wani gaba a jikin kafirin a ce ai tunda abokin adawa ne, kafiri ne, to bari mu lalata gawansa, za mu zo mu guntule ido, mu kwakule ido, mu yanke kunne. Musulunci bai yarda ba abokin adawa. To amma musulunci fa shi ya girmama gawa. To amma ka kalli kafiri ɗan ƙasan Indiya wanda yake bautan ɓera, wanda mahaifiyarsa wanda yake ƙauna sama da kowa a duniya za ta mutu, da hannunsa zai ɗauko icce ya zo yana rura mata wuta, yana ƙona ta, yana azabtar da ita. Mahaifinsa zai mutu, da kansa zai zo ya ɗauko icce yana rura wa mahaifin nasa wuta, yana ƙona mahaifinsa, wanda fa yake ƙona wanda ya fi ƙauna a duniya, wanda ɗan uwansa zai mutu ya zo yana ƙona su, yana azabtar da su, wai shi zai zo wa musulunci da musulman da kuma suke girmama gawa hannun abokanin adawa, wai zai musu izgilanci. Kaga batan basira irin na kafiri kenan, mai kona gawansa yana azabtarwa, wai shi zai zo musuluncin da suke girmama gawa har ma na abokanin adawa izgilanci. Sannan ƴan uwa, wa'annan kafurai na ƙasar Indiya suna wato ƙona gawawwakinsu, suna gani kamar idan suka ƙona gawawwakin Allah ba zai iya tada su ba. Suna gani kamar suka ƙona gawawwakin suka zama wato a toka da ƙasa, Allah ba zai iya tada su ba. Wannan kuma hauka ne, wannan kuma hauka ne, saboda da can babu su Allah ta'ala ya samar da su, to bayan sun rididdige sun zama toka sai tada su ya gagari Allah. Wannan kaga hauka ne. Kamar yanzu mutum ne ga bature ya ƙera wani waya ko ya ƙera wani mota, da can ba motan, wannan bature ya zauna ya ta tunani ya ƙera wannan mota ɗin. To ana nan sai motan ya lalace, sai aka ce a mayar wannan baturen da ya kera wannan motan ya gyara. Sai ka ce a ba zai iya gyarawa ba, za ce kai mahaukaci ne, da can babu motan, baturen nan ya kirkiro ta ya samo da ita, ya samar da ita. To yanzu kuma bayan ta lalace sai gyara ta ya masa wahala, kera ta bai masa wahala ba, sai gyara ta za ce kai mahaukaci ne. To da can babu su, sai Allah ta'ala ya samar da su, so yanzu sun rididdige sun zama wato toka, sai ta da su ya gagari Allah mai girma da ɗaukaka. Shi yasa akwai wani kafiri wanda ake kiransa Asi dan Wa'il, wanda ya zo gaban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da wani rididdigaggen kashi aka yi marmasa a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Muhammad, yanzu idan muka rasu muka zama wannan rididdigaggen ƙashin, Allah ta'ala zai tada mu? Sai Allah ta'ala ya saukar da aya a cikin suratu Yasin. Allah ta'ala ce wa daraba lana masalan wa nasiya khalqa qala man yuhyi al'izama wa hiya ramim. Sai ce qul yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marra wa huwa bi kulli khalqin alim. Sai ce ya Muhammad, ka ce masa Allah da ya halicce sa da can babu shi, kwata kwata babu shi, to yanzu idan ya rasu ya rididdige ya zama kashi da ƙasa, sai ta da shi ya gagari Allah? Da can fa babu shi ne kwata kwata, Allah ya samar da shi, to bile yanzu ya lalace ya rididdige sai ta da shi ya gagari Allah? Ba zai gagari Allah ba. Da can babu mu, Allah ta'ala ya samar da mu, to bayan mun rasu mun rididdige mun zama kashi da wato ƙasa, ta da mu bai zai gagari Allah ba mai girma da ɗaukaka. Muna gode wa Allah da ya shirya da mu zuwa ga addinin musulunci. Muna fata Allah raya mu musulmai, Allah kashe mu musulmai, Allah sa ran tashi alƙiyama mu tashi muna musulmai. Assalamu alaikum.